Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buga wasan farko da Real Madrid a wasan gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai tare da taka-tsantsan. 'Yan wasanta Kepa, Thiago Silva, Koulibaly, Enzo Fernandez da Reece James, Conor da Mudryk ba za su buga wasa na biyu ba idan har ɗaya daga cikinsu ya samu katin gargaɗi a filin wasa na Santiago Bernabeu, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa bayan naɗin Thomas Tuchel a matsayin sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, hakan na iya ƙara wa ƙungiyar damar siyan ɗan wasan gaban Tottenham Harry Kane a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, kamar yadda jaridar Count Offside ta bayyana. Tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta siyar da Robert Lewandowski ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, take fafutukar ganin ta ɗauki ɗan wasan gaba wanda zai maye mata gurbinsa. Sai dai kawo yanzu ana ganin Harry Kane a matsayin lamba ɗaya wanda ka iya maye gurbin. A wani jawabi da ya yi, tsohon ɗan wasan gaba Mario Mandzukic ya bayyana cewa yana kewar tsohuwar ƙungiyarsa ta Juventus kuma zai so ya koma birnin Turin nan da 'yan shekaru masu zuwa. Mandzukic ya ƙara da cewa yana da dangantaka ta musamman da magoya bayan ƙungiyar kuma ya ɗauke su a matsayin 'yan uwansa. A nan kuma an bayyana cewa 'yan wasan farko na Barcelona guda huɗu ba za su buga wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid ba a ranar 5 ga watan Afrilu. Wasa na biyu na gasar cin kofin Copa del Rey a filin wasa na Camp Nou. 'Yan wasan sun haɗa da Ousmane Dembele wanda yake fama da jinyar rauni, ɗan wasa Pedri ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar, da kuma ɗan wasa Christensen ɗan wasan baya wanda ya ji rauni a wasannin ƙasa da ƙasa, sai ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong. Sai dai ana kokwanton cewa Frenkie de Jong ka iya samun damar buga wasan a lokacin da yake ci gaba da farfadowa don tabbatar da samuwarsa a karawar. Wani labari kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na son a biya ta euro miliyan 25 domin ta siyar da ɗan wasan tsakiyarta Paredes ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Sai dai labarin ya bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta so ta mayar da ɗan wasan birnin Paris a ƙarshen kakar wasa ta bana saboda bata gamsu da kamun ludayin taka ledarsa ƙungiyar ba. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, Walid Regragui, ya bayyana cewa mun doke ƙasar Brazil a tsakiyar watan Ramadan bayan mun yi sallar Tarawihi. Sallar Ramadan kamar sallah ce ta yau da kullum. Sannan an tambaye shi cewa ya yake kallon gasar cin kofin yankin ƙasashen Afirka AFCON mai zuwa, inda ya bayyana cewa tabbas muna daga cikin ƙasashen da aka fi ganin za su lashe gasar. Amma mun san Afirka, gasar tana da matuƙar wahala, kamar yadda ya bayyana manema labarai. Wani labari ya bayyana cewa an fara tattaunawa tsakanin Zinedine Zidane da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain PSG. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG ɗin na son Zinedine Zidane ya maye gurbin kocinsu Christophe Galtier a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich Goretzka ya bayyana cewa a karan kansa ba shi da wata matsala da tsohon kocin ƙungiyar Julian Nagelsmann. Amma duk da haka bai san yadda alaƙarsa da wasu 'yan wasan take ba. Amma zai iya cewa tabbas kocin bai rasa dukkan goyon bayan 'yan wasan Bayern Munich ba a ɗakin sanya sutura. Goretzka ya ƙara da cewa labarin korar Julian abin mamaki ne. Mu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, korar tasa dukkansa ta ba mu mamaki. A nan kuma an bayyana cewa Romeo Lavia zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da za a kalla a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta rani. Manchester City za ta iya biyan euro miliyan 40 domin dawo da shi a shekarar 2024. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta so ta siye shi a lokacin bazarar da ta gabata. Duk da haka an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana son ɗaukarsa. Amma an bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fi mai da hankali kan neman siyan ɗan wasan tsakiyar Moises Caicedo. Duk da rahotannin da ke bayyana cewa ɗan wasan ya yi farin jini, amma ƙungiyarsa ta Southampton na fatan ta ci gaba da riƙe ɗan wasan nata. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alex Telles zai koma Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan zaman aransa a ƙasar Sifaniya. Saboda a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ba ta shirin siyansa a matsayin ɗan wasa na dindindin. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na son tsawaita kwantiragin kocin kulob ɗin Luciano Spalletti.
Suna tunanin bashi sabon kwantiragin shekaru 2 wanda zai kai kusan euro miliyan 4 a kowace kakar wasa tare da ƙari a matsayin albashi. A halin yanzu dai, Spalletti yana samun kusan euro miliyan 2.8 a matsayin albashi. Kuma yarjejeniyarsa ta yanzu za ta ƙare ne a lokacin bazara, kamar yadda jaridar Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma, a wani furuci da ya yi, ɗan wasan gaba Kylian Mbappe ya bayyana cewa rayuwar ƙwallon ƙafa ta fi sauƙi idan kana yin wasa cikin ƙungiyar da ke da matuƙar kyau. Mbappe ya bayyana wannan furucin ne a lokacin da ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa ta doke ƙasar Netherlands da ci 4-0. Kuma sabon kyaftin ɗin ya zira ƙwallaye biyu a wannan karawar. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League wanda suka hada da Aston Villa, Leicester City, Manchester United dukansu suna zawarcin ɗan wasan baya na Southampton Mohamed Salisu, in ji Tok. Haka zalika, a nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar Newcastle United na tattaunawa da wakilan ɗan wasan gaban Borussia Mönchengladbach ɗan ƙasar Faransa Marcus Thuram, in ji jaridar 90 Min. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Fiorentina na aiki kan sabunta kwantiragin ɗan wasan tsakiyar su Sofyan Amrabat ɗan ƙasar Morocco, wanda har yanzu burinsa shine ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wasa, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta ƙalubalanci Barcelona wajen ɗaukar ɗan wasan gaba Aubameyang, kamar yadda Gazzetta ta bayyana. Ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Aubameyang za su kawo ƙarshen zamansu a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayan haka, rahoton Diario AS ya bayyana cewa Aubameyang zai fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kan kyauta. Sai dai a yau, rahotanni daga Gazzetta ta ƙasar Italiya sun bayyana cewa Inter Milan za ta yi ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan gaban zuwa Milano.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store.
Sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.